بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu tashi babin da al-Imam al-Bukhari ya mai suna babun hal ya'khudhu al-imamu idza shakka bi qawli an-nasi. Idan liman ya sami shakku ko sahawi a sallah, amma bai san wace raka'a yake ba, bai san wani kuskure yayi ba, to ya samu ya tambayi mutane kuma ya dogara da maganan mutanen. Liman ya tambayi mutane raka'a nawa ne. Wannan duk cikin gyaran sallah ne. Za ka iya magana domin ka gyara sallanka, saboda kana shakku menene matsalar da ta faru da kai a sallah, sai ka tambayi wani na gefenka, wai raka'a nawa na yi, sujada nawa na yi, karatun nan a bayyane ne ko a asirce? Wannan za ka iya tambaya. To in mutum ya gaya maka, sai kuma ka yi aiki da maganan shi, kuma ka gyara sallanka da maganan shi. Shine babin da Imam Bukhari nan yake kulla mana. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن أنس عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wato Muhammad bin Sirin yanzu muna koyan cewa ya yi karatu a makarantar Abu Huraira. Muna koyan cewa Muhammad bin Sirin, domin mun yi karatun littafi da aka yi sharhin maganan shi aiko, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan ilimi addini ne, ku yi fan nazari, ku duba ku ga ta ina za ku sami addinin nan naku. To wannan mun ji bayanin tarihin shi da inda ya rayu. To a nan muna iya fahimtar cikin malaman shi mun ji Abu Huraira, kuma mun fahimci tabi'i ne ko? Domin gashi Muhammad bin Sirin ya samu daga Abi Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in sarafa min ithnatayn fa qala lahu dhul yadaini. Manzo Allah yayi sallama a raka'a ta biyu maimakon a raka'a ta uku, domin sallar ta azhar ce, a wata ruwa ta la'asar ce, azhar ko la'asar duka raka'o'i hurhudu ne. To shi da ya raka'a biyu sai assalamu alaikum. Manzo Allah sallama yayi sahawi. Allah yakan sa hakan ya faru domin ya zama mana malami, ya koya mana mu ma haka ya faru da mu, mu saki jiki, wanda ya fi mu alheri ma ya faru da shi. Dan wasu ya kai ga shaidan yana sa musu wai in sun samu sahawi da mutane sai su kasa gyarawa, nauyi na me wanda ya fi ka alheri gashi ya samu sahawi. Don haka in ka samu sahawi shikenan, sai ka yi abin da ya dace, ko ka tambayi mutane su gaya ma in baka da tabbacin menene ya faru. To lokacin da ya sallama a raka'a ta biyu, sai Zulyadaini, sunan shi Zulyadaini, ko dai saboda hannayen shi sun yi karanci, sun yi gajeru, ko dai sun yi tsawo, gwargwadon yadda masu sharhi suke bayani, ana ce mai ma'abocin hannuwa biyu. Wannan shine abin da masu sharhi suke bayani. Amma wani da yake da wata aƙida na ɓata hadisan Annabi sallama cewa wannan hadisin ƙarya ne. Me dalilin ka na cewa hadisin nan ƙarya ne? Ya ce wai an rasa sanin sunan mutumin ma da za a ce, sai aka ce wai wani mai hannu biyu, wai wani mai hannu biyu. Ai waye bai da hannu biyu, in ji shi? Waye bai da hannu biyu? Kowa yana da hannu biyu. Wannan idlali ne ga mutane, idlali ne ga mutane. Balarabe yana samun mutum suna wani lokaci saboda yanayin shi, ko muwa muna haka yi, a ce malam dogo, ana nufin wani gajeren mutum, a ce malam dogo, da siffanka sai a sa maka suna. Don haka wannan ba wai ana ɓoye sunan mutumin da babu ba ne, kamar yadda shi yake faɗi. Kuma hadisi da Bukhari ya ruwaito ta hanyar waɗannan siqat.
Ya mutum daga nan Kaduna zai ce wai wannan hadisin ƙarya ne, kuma dalilin shi kawai an ɓoye sunan mutumin? In ma an yi ibhami, ibhami da aka yi na sunan sahabi la ya duru, domin wannan ba ma cikin ruwayan ba ne, an gama ruwayan lafiya lau. Ana baka labarin abin da ya faru ne, sai aka ɓoye maka sunan wani a ciki. In ma an ɓoye babu laifi, balle ba ɓoye ba, Zulyadaini Zulyadaini ne. Sai ya ce ma manzo Allah sallama, a qasurati salatu am nasita ya Rasulullah? An rage mana sallah ne daga yanzu biyu za mu riƙa yi, koko mantuwa kai ya manzon Allah? A wata ruwayan ya ce ba a rage ba ko ban manci ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a sadaqa Zulyadaini? A wannan ruwayan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi jama'a, shin Zulyadaini ya gaskiya? Abinda Zulyadaini ya faɗa haka ne, cewa ko dai an rage sallah ko na mance raka'a biyu na yi maimakon huɗu? Dan a wata ruwayar an gaya mana har ya fito daga masallaci ya je waje ya jingina jikin wani katako, sannan wannan abin ya faru. Faƙalar nasu na'am, manzon mutane suka gaskata, ai abin da Zulyadain ya faɗa gaskiya ne, raka'a biyu kai maimakon huɗu ya Rasulullah. A wata ruwayan aka ce Abubakar da Umar ne. Abubakar ya amsa mai ya ce eh, haka ya faru. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa salla ithnataini, sai manzo Allah ya miƙe ya raka'o'i guda biyu. Shine tambayar Malam Abdullahi na safe kenan, zai yi kabbara lokacin tashin ko ba zai yi kabbara ba? Kenan zai yi Allahu akbar ya miƙe na?
A ina nufin ya bai samu raka'a da liman ba.
A'a, duka hukunci ɗaya ne ai. Bi ma'ana in dai zaka miƙe yin gyaran sallah, zaka yi kabbara lokacin duk zai shiga aiko. Eh, bayanin shi kenan nake kyautar zato. To sai manzo Allah sallama ya miƙe sallah raka'a biyu ukhrayaini, wannan biyun nan da ya rage mishi na ragowar la'asar din ko azhar din. Thumma sallama, sai sallama. Thumma kabbara, yayi kabbara bayan da ya cika yayi sallama, wato yayi tahiyya, yayi assalamu alaikum dama, assalamu alaikum warahmatullahi dama da hagu, ko kamar yadda ya saba. Thumma kabbara fasajada mithlu sujudihi aw aqwal, sai kuma yayi sujada irin sujudan shi na baya ko ma ya fi tsawo. Bi ma'ana bayan ya yi sallama sai ya ba'adiyya. Wa sai gaya mana me yasa ya yi ba'adiyya? Me yasa ya yi ba'adiyya?
Saboda ya rage.
Saboda ya yi ragi?
Saboda ya riga ya sallama.
Ai in ka kula ya yi sallama raka ta biyu, ai ya ƙara sallama, bai kamata a yi sallama ba a raka ta biyu. Don haka yanzu ƙari aka yi, da ya miƙe kuma ya ƙara ciko a ragowar, sai kuma ya ƙara sallama a inda ya dace. Kaga ya mata sallama biyu. Wancan sallama ta uku da ya yi wannan na sahawi ne, da ya yi sujada biyu sai ya yi sallama kuma na ƙarshe. Don haka wannan sujadan da ya yi kenan na farko, abin nan sallaman da ya yi na farko bayan raka'a biyu shine ƙari, kuma ya yi sujada ba'adiyya. Don haka kenan kaga za a goyi bayan malaman da suka ce idan kai ƙari za ka yi sujada ne ba'adiyya. Don wata masaba ta ce duka ƙabaliya za a yi, wata ce duka ba'adiyya za a yi, wata ce akwai ƙabaliyan akwai ba'adiyyan duka, kuma ita tafi daidai da sunna kamar yadda yake a masabar Malikiya, ana ba'adiyyan ana ƙabaliyan. Idan kai ragi ka yi kafin sallama, in kai ƙari ka yi bayan sallama. Don haka wannan ya koya mana ana sujuda ne bayan sallama idan kai ƙari, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙari a nan wurin. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن عبد الرحمن بن أبي عن أبي هريرة قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين. A wannan ruwayan Abu Hurairah ya gaya mana raka'a bin zuhur A sallar azahar ya yi sallah rakawo'i biyu maimakon ya huɗu kenan. Faƙila, sai aka ce mishi, sallaita raka'ataini, raka'a biyu kai ya manzan Allah. Fa salla raka'ataini, sai ya miƙe yi sallah rakawo'i biyun da suka rage, thumma sallama, sai assalamu alaikum, thumma sajada sajadataini, sai ya sajada kuma guda biyu, sai sujada guda biyu. Wannan ruwayar tana karfafan na farko ne. To kun ga nan wurin mun fahimci babin al-Imam al-Bukhari ya fito fili. Hal ya aquz al-imam idza shakka bi qawlin nasi? Liman ya samu ya aiki da zancen mamu in yana shakku? Amsa eh, manzon Allah ya yi aiki da maganan mamu, ya tambaye su. Zulyadaini ya faɗa yake so ya samu yaƙini, sai ya tambayi su Abubakar da Umar, suka gaya mishi, sai dawo ya cika. Da wannan ne wasu malamai suka ce za ka iya magana domin gyaran sallah ma kana shakku, ko misali an maka subhanallah baka san me ake nufi ba, za ka yi tambaya kenan, saboda ka rude baka san me ake nufi ba. Kai a ganin ka sallar kallau, su kuma mamu sun gane akwai matsala, sun maka tasbihi, kai kuma baka gane wannan tasbihin da ake mini na menene ba. Ai sai kai tambaya, sai kai tambaya a nan, saboda za ka ruɗe ai ka gigice, ba za ka iya motsa ba. Da wannan wasu malamai suka ce za ka iya magana domin gyaran sallah, ba a ɓata sallah, magana domin gyaran sallah. Babun idza bakal Imamu fi salah. Wannan babin zai bayanin hukuncin in liman ya kuka a sallah, in liman ya kuka a cikin sallah, wato ya matsayin sallah liman ya kuka. Mu a nan dama ƙasashen Afirka zukatanmu a ƙeƙashe yake, a tsaye, an riga an dandake mana atifa tun muna ƙanana. Mata aka sani da kuka mu a nan, da wanda ya kuka namiji sai a ga yana da matsala. Lafiya malam kana kuka kamar mace? Alhalin ba haka abin yake ba. Kai mutum ne kana da atifa a jiki, shu'uri da zai sa ka ji daɗi, shu'uri da zai sa ka ji haushi, shu'uri da zai sa ka ji dariya, shu'uri da zai sa ka ji kuka, duk akwai wannan a jikinka. Shi yasa aka hana a kashe ma mutum shi, dan yakan zama da mutum wani abu daban. Kuma mutumin da bai da shu'uri ai ba mutum ba ne, zai zamo da matsala ba. Yaro duk yadda ya ci jiki sai ya ce kar kai kuka, kar ka kuskura kai kuka. Shi yasa Dan Fodiyo ya ce bid'a ne hana yaro kukan kaciya. Wai za a mai kaciya a ce kare ya kuka, a bar shi ya kukan shi, an taba mai lafiyar jikin shi ne. In aka yi maka mutuwa an hana kai ihu ne na banu na lalace kaza kaza, a'a, amma an baka dama kai kukanka kai hawaye. Atifa ne, ka rasa mutumin ne ba za ka ƙara ganin shi ba, ya tafi shi kenan. Sai kuma in kun yi aiki duka iri ɗaya nan mai kyau, ranar alkiyama ku haɗu ku ci gaba da jin daɗin rayuwa kuma can. To ko tafiya ma mutum zai yi akan yi kuka, balle rabuwa gaba ɗaya. Wani zai yi tafiya sai je makaranta, sai ya shekara kafin ya dawo ko huɗu, sai ka ji in ya tafi kaman garin ba kowa, saboda shi ne abokinka kullum kuna tare, kaman garin ba kowa kuma. To ballantana a ce ma ya tafi gaba ɗaya. Annabi sallama ya kuka lokacin da wani nashi ya rasu, jikan shi dan Zainab. Yaya, in ji Sa'ad, ya kana hana mu kuma kai kake yi? Sai ce a wannan ba hana ku nake ba, wannan tausayi ne, tausayi ne wannan, wannan tausayi ne. Kun ga atifa a sake yake. Haka nan yake maganan tausaya ma yara. Wani ya ce ni ina da yaya irin wannan, haka kuna sumbanta 'ya'yanku, ne ban taɓa sumbantan ko ɗaya ba. Manzo Allah ya nuna ya sai da zuciyar da aka ɗebe mata tausayi. Kaga yana nuna abin kyama ne mutum ya zama bai da atifa a jikin shi. Wannan tarbiyyar da ake ba mu wanda yake na ƙiƙashewar zuci ba dauriya ba ce. In abin kuka ya so maka kai kukan ka mana, Abin tausayi ya zo, kai tausayi, yana da kyau, amma ka bi shi a ƙa'idar shari'a, ba za ka dandake shi ka zauna lafiya ba. Haka nan Allah ya halicci ɗan adam da atifa, in ka dandake za ka wahala ne.